Dangi Hausawa a Hukum. Yau muna 16 ga watan 1 shekara ta 2026. Sunana Kalthum Adam Bajitami. Na fito ne a wannan lokaci kamar yadda kuka ga mun ɗora wannan hoto na ministan tsaro na Najeriya, wanda muke alfahari da shi kuma muke mar addu'a dare da rana, Ubangiji Allah ka ba shi kariya. Christopher Musa tauraro ne wanda kuma mu ƙabilar Hausa mune masa addu'a a masallatanmu da kuma 'yan uwanmu Hausawa, na tabbata a coci ɗinsu da kuma 'yan gargajiyanmu. Saboda dawo da Christopher Musa ya riƙe ɓangaren tsaro, ba za mu yi magana a kai ba sai mun koma inda da aka yi masa ritaya. Ban san wani soja nan gaba don an ɗora shi a sikeli za a samu mai farin jinin Christopher Musa ba. Domin da aka cire shi dukkanmu ba wanda ba mu yi baƙin cikin cire shi ba. Da idawo mutane sun murna, amma ni abu biyu na yi. Na yi murnar ya dawo, amma na ji tsoron kar a cutar da shi. Christopher Musa, ina yi maka addu'a. Mala'iku 70,000 duk inda kake su kare ka. Ubangiji ya tabbatar da digadiganka a yaƙar 'yan ta'adda. Allah ya ɗora maka adalci da jarumta da dauriyar inda za ka iya fuskantar waɗannan 'yan ta'adda. Da na cikin gari, da na ofis, da masu ɗamara, da kuma waɗanda suke jeji. Allah ya tsole idonsu, ya makantar da su, ya kurintar da su, ya gurguntar da su akan duk abin da za su yi maka. Allahumma amin. Muna alfahari da a sami ɗan ƙasa irinka mai adalci, wanda koyaushe in ka fito aka saurari maganarka, ana jin maganar ɗa mai biyayya ga uwa, ita ce Najeriya. Kai ɗa ne mai biyayya ga uwa, mai kuma ƙaunar uwa, wacce baka so ka ga uwa ta raunana. Kuma haka aka san ɗan halar, ya tausaya wa uwarsa, ya kuma kare uwarsa, ya kuma miƙa ransa akan uwarsa. Shige gaba Christopher Musa, muna bin ka a baya. Za mu bi ka da addu'a, muna kuma alfahari da kai. Ubangiji, ba don ƙarfinmu ba, ba don iyawarmu ba, Ubangiji ka kare Christopher Musa, ka tabbatar da zuciyarsa akan yaƙar 'yan ta'adda, kar ka juya masa zuciya. Duk wanda zai yaudare shi, ya ruɗe shi, ya kawar da shi a hanyarsa, Allah ka kawar da wannan bawan Allah kafin ya sami Christopher Musa. Allahumma amin. Kamar yadda kuka ga na ɗora wannan hotuna guda uku, waɗannan guda biyu, Gumi da Yusuf Usman. Zan mayarwa da Gumi martani tukunna kafin ne magana a kansa. Gumi, na gani a shafinka ka tsorata, ka firgita, ka gigice. Ɗan ƙasƙantacciya, ɗan wulaƙantacciya, ɗan ta'adda. Har kake ce ba wanda ya isa raba Bahaushe da Bafulatani. Takalmin Bahaushe ya fi ubanka, ya fi ubanka Abubakar Gumi. Kashin karen Bahaushe ya fi ubanka Abubakar Gumi. Fitsarin karen Bahaushe ya fi ubanka Abubakar Gumi. Kai Bafulatani ne, kai ƙasƙantacce ne, kai wulaƙantacce ne, kai gypsy ne, ba ka da asali, ba ka da tushe, ba ka da ƙasa, kai ɗan zina ne, Ɗan cire ne, ɗan ta'adda ne. Allah kuma ya tsine maka albarka in ka ƙara rubuta sunan Hausa a shafinka. Allah ya ƙasƙanta zuri'arka in ka ƙara rubuta Hausa a shafinka. Allah ya tsine ubanka Abubakar Gumi. Allah ya ƙasƙanta Abubakar Gumi. Allah ya wulaƙanta zuri'arka. Allah ya tozarta zuri'arka. Allah ya ƙasƙanta zuri'arka. Allah ya sa zuri'arka za ta yi ƙarshe na wulaƙanci, na ƙasƙanci mai ido biyu. Wannan ɗa naka, Ubangiji Allah ya ɗora masa cututtukan da ba su da magani. Allah ya ɗora masa masifa da bala'i ɗan nan naka da na kana sa masa anini a ƙirjinsa. Allah ya ɗora wa ɗanka masifa da bala'i. Allah ya ƙasƙanta zuri'arka. Allah ya wulaƙanta zuri'arka. Allah ya tozarta zuri'arka. Duk shegen Bafulatanin da ice ba wanda isa raba Bahaushe da Bafulatani, abin da za ku ji kenan a gurina. Ka ɗora a shafinka don uwar ubanka. Ubanka ya ci uwatar. Allah ya tsine wa Abubakar Gumi. Allah ya la'anci Abubakar Gumi. Allah ya sa yana cikin wutar jahannama. Allah ya tozarta zuri'arka. Ahmad Gumi, Allah ya kaskanta zuri'arka. Allah ya wulaƙanta zuri'arka. Allah ya tozarta ka. Ɗanka Allah ya ɗora mata cututtukan da ba su da magani. Allah ya sa ɗanka he ka binne shi da ran da he ka binne shi kafin shi i binne ka. Allah ya ƙona zuciyarka akan zuri'arka. Allah ya ɗora wa ɗan nan naka bala'i da masifa. Allah ya ƙasƙanta shi, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya sa ya ƙarshen ɗan kifi. Allah ya tozarta ɗan nan naka, Allah ya wulaƙanta ɗan nan naka, Allah ya tsine mar albarka, Allah ya ɗoro masa masifa da bala'i wannan ɗa naka. Albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan duk Bafulatanin da i rubuta cewar ba wanda ya isa raba Bahaushe da Bafulatani, abin da za ku ji kenan a duniya. Bahaushe ba shi da miki sai Bafulatani. Don uwar ubanka Ahmad Gumi, rubutunka ka rubuta ka ce Hausa ba kabila ba ce, yare ce. Ce ka ce Hausa haɗe-haɗe ce, don uwar ubanka. Yanzu Hausa ta zama kabila? Don ubanka. Zan sa a ɗora wannan abin da ka ɗora don uwar ubanka a shafinka. Wanda na yi kofi na ajiye shi. Na kafi ɗinsa na ajiye shi don uwar ubanka. Kai ka rubuta ka ce kai baka yadda Hausa kabila ba ce, ce ka ce Hausa gama-gama ce. Gama-gaman don ubanka kake so ka haɗa da ƙabilar ku, ƙasƙantacciya, wulaƙantacciya, tsinanniyar albarka, ‘yar ta'adda, ku mutsiyata ne. Allah ya tsine maka Gumi, Allah ya ƙasƙanta ga Gumi, Allah ya wulaƙanta ka Gumi. Duk lokacin da ka ce ka haɗa sunanmu da sunanku, sai na tsine wa uwarka albarka. He na Allah ya tsine wa uwarka, Allah ya ƙasƙanta uwarka, Allah ya wulaƙanta uwarka. Gumi, Allah ya ɗora ‘ya'yanka masifa da bala'i. Allah ya ƙona zuciyarka akan ‘ya'yanka. Allah ya ƙona zuciyarka akan ‘ya'yanka. Allah ya ƙona zuciyarka akan ‘ya'yanka. Allah ya ƙasƙanta zuri'arka. Allah ya wulaƙanta zuri'arka. Allah ya tozarta zuri'arka. Allah ya fallashi zuri'arka. Ubangiji Allah ya ƙasƙanta ku, ya wulaƙanta ku, ya tozarta ku. Duk wanda baya so in ‘ya'yansa wannan, kar ya haɗa sunan Hausa da Fulani. Bahaushe daban, Bafulatani daban. Ba abin da ya haɗa Bahaushe da Bafulatani. Abin da ya haɗa mu da mu da ku gaba ce da ƙiyayya. Ita ce kaɗai ta haɗa mu da mu da ku. Gumi, ina so ka ji wani abu daga bakin ‘yarka Bafulatana, ka san tsakaninmu mun rabu. Mun rabu kuma har abadin abada.
Ke Abdallah. Bala'in da ke faruwa da Fulani a yanzu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bakar,
Ke Abdallah. Abdallah.
Abubakar, ka san baƙin cikin da yake damun mu? Duk inda muka je, tsangwaman da muke samu a hannun mutane, ga masu kiran mu jahilai, ga masu kiran mu arna, su suka fi yawa. Da mu matan Fulani in muka fita za ka ga haɓin nan suna rushing a kanmu, suna son mu. Wallahi, wallahi Abubakar, a dalilin haka yanzu ba mu auruwa. Duk wanda ya gan mu sai ya ce ai mun haɗa baki ne mun zo leƙen asiri. Ba iya wannan abun fa, ba iya mutum ɗaya fa yake shafa ba, yana shafa kowa. Ga yaran mu yanzu suna zaune. Kowa gudun mu suke yi da tsangwama.
Ahmad Gumi, kaji wannan Hajara ce. Ku ‘ya'yan zina ne, ku ‘ya'yan cire ne, ka ji al'adarku.
Matsayin ‘ya'yan zina a wurinmu mu Fulani masu fulaku, wato idan matar Fulani masu fulaku ta yi jima'i, wato ta kwanta da wani wanda ba mijinta ba, sai ta haifi ɗa ko ta haifi ‘ya, to wannan ɗa na mijinta ne, wannan ‘ya ta mijinta ne. Domin mu Fulani masu fulaku babu ɗan shege, babu ‘yar shege, babu shege, babu shegiya. Mu Fulani masu fulaku ba jima'i wato kwanciyar aure ne ke sa ɗa ya zama namijin aure ba. A'a, jima'i wato kwanciya ba shine abin da yake sa ‘'ya'yaye su zama mallakin iyayensu maza ba, aure ne.
Don ubanka ɗan zina, ɗan cire Ahmad Gumi. Kai ɗan cire ne, ɗan zina ne. Wannan shine al'adar ku, muku inda al'adar mu tun kafin zuwan musulunci aure muke, ba ma zina. Kuna ɓata lokacinka a banza a wofi. Ka ce ba mai raba ko?
Koya ba haka na taso cikin Hausawa, amma fa ni ba Bahaushe bane. Bafulatani ne. Bafulatani ko ba abin da ya haɗa shi da Bahaushe.
Don uwar ubanka Ahmad Gumi, kaji Bafulatani ba abin da ya haɗa shi da Bahaushe. Duk lokacin da shege daga cikin ku wani tsinanne, tsaya ka ji 'yar gidan Buhari.
Any message for Fulanis?
Noy mi wiyata ɓe kadi? Ai, nde himɓe fuɗɗi hoɗugo am, mi vi'i ɓe min kam, na mi Hausaajo ba, mi Pullo on. A hefti? So, sai kuje mai ɗo fijanna am ɗo, mi vi'i dada am bo. To, percentage Hausa ha ɓandu am yottai 10% ba. Sai to mi ceki ma fa, sai to mi ceki ngam tema ma yottai, tema ma wala. So tema na mi Hausaajo ba, but mi ɓii Arewa on. And himɓe ɗuɗɗum volata Hausare ɗo wawai Fulfulde, amma ɓe Pullo en. Ɓe Pullo on. A hefti? Gonga on. So na mi Hausaajo ba. I'm closer to Kanuri than Hausa. So if I don't speak Hausa, it's not a crime.
Don uwar ubanka kaji wannan 'yarku ce ta yi magana, ta ce ba ta da sofanan jini, ba abin da ya haɗa ta da Hausawa. Ta ce he's closer to Kanuri than Hausa. If she doesn't speak Hausa, it's not crime, it isn't crime. Don uwar ubanka Abubakar Ahmad Gumi, don ubanka kaji da kunnanka, don ubanka. Ɓata lokaci kuke a banza. Ƙarshen ku ya zo, ko ku so ko kar ku so, ku maƙiyanmu ne.
Yanzu na tsani Bahaushe, na tsani Bahaushe. Duk abun da ake musu, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
Gumi, ba inda za ku je. Mulkin mallaka da kuke mana da ƙarya can, ku kashe ƙauyuka guda 50 don uwar ubanka aka tasa. Gwamnan Sokoto da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto sun sa an tashi garuruwa 50 na Hausawa don uwar ubanka. Ka zo ka ce wai da Hausawa da Fulani ɗaya ne. Za ku ga ɗaya dan ubanku in aka fara shiga unguwa da unguwa, aka fara fatattakar ku, aka fara korar ku daga ƙasar Hausa don ubanka. Za ku fice. Duk irin ɗafe mana kuka yi, za mu tozarta ku, za mu ƙasƙanta ku a idon al'umma gaba ɗaya. Zancen banza kuke don ubanka. Ba abin da ya haɗa Bahaushe da Bafulatani. Duk shegen da ya haɗa Bahaushe da Bafulatani, za mu ci ubanku.
Ina mata Fulani masu auren kaɗo, kada ku so ku aura, saboda za ku ci ubanku, saboda yanzu a nan ɗin ya zama cewa har kin auri kaɗo, he ya gama da ke, ya gama ko magana kika yi, ya kira ki shegiya jinin ta'addanci, kishiyoyinki su kira ki shegiya jinin ta'addanci. To wai shin mazan Hilani sun ƙare ne da za su aure ki, da za ki je ki faɗa inda za a yi ta gora ki ana zagi maki yare, daga ƙarshe a sako ki a wulaƙanta ki? Ku yi man liking da sharing ya kai mu kowace.
Ya ma kai wa Abubakar Ahmad Gumi, don ubanka kaji ɗanku ɗan Fulani. Mazan Hausa wulaƙanta matan Fulani suke, ƙasƙanta matan Fulani suke, sakar matan Fulani ake, korarsa ake, tasa ƙeyarsa ake, la'antarsa ake, domin annoba ne ku. Yanda muka ci mutuncin matanku kuke kuka da kanku, haka don ubanku, yanda matanku suka yi kuka, haka kuma don ubanku za ku yi kuka a ƙasar Hausa kun fice. Yanda kuka yi wa Murtaniya, kuka goge tarihin ta kuka yi 'yan Murtaniya, addini ya haɗa ba mai raba ku, dare ɗaya kun karɓe gonaki, kun hana noma, kun hana kiwo, kun hana ilimi, kuka karɓe musu da rana ɗaya, ku karɓe musu gidaje.
Gaba ɗayan da ake tasar ƙauyukan Hausa guda 50, to su gaba ɗaya aka ce Birtaniya baƙar fata bai isa ya mallaki gida ba. Kuka kama su, kuka ta sayar da su. Wannan abin za ku yi mana? Don ubanka Ahmad Gumi, don ubanka ɗan mutsiyaciya, ɗan ƙasƙantacciya, ɗan wulaƙantacciya, tsinannen albarka, shege mutsiyaci.
Ko ba su gaba dabbobi ba, ko bindiga ba su gani ba. Soja yake faɗa haka, soja. Amma abin da nake so ku sani, ya faɗi sunayen sojojin da suke waɗannan ba musulmai ba ne. Kun san soja akwai musulmi da wanda ba musulmi ba. Kun san da haka ko? Wanda ba musulmin ciki ba, domin ya haɗa faɗa, su suke irin wannan kisa. To, in kun zo ramawa, kuka shiga gari.
Ta, don uwar ubanka, wannan kai ne a cikin 'yan ta'adda. Don ubanka so kake ka shafa mana kashin kaji. Ubanka ya ci uwatar Ahmad Gumi. Allah ya tsine wa ubanka Abubakar Gumi. Allah ya kaskanta ubanka Abubakar Gumi. Wallahi duk Bafulatanin da ice ya haɗa sunan Hausa da Fulani, wannan la'antar za ku ji. Kun ga kwa dubbannan da suke bibiyar mu? Ha? Wani sa'an har muna zuwa half million a live ɗin nan. Rabin miliyan ake zuwa a live ɗin nan mutane suke ji don ubanku. Ku daina kallon mutum takwas a sama. No. Saboda haka wannan ƙasƙanci da wulaƙanci da kuke ciki, ‘ya'yanku ma suna faɗa. Ba ku taɓa tsammanin za ku samu kanku a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci irin wannan ba. Jini wasa ne, ku kashe musulmi, ku kashe Kirista. Yanzu kuna so ku tunzura su, ku ce su kashe Kiristoci. To Kiristoci ‘yan uwanmu ne. Takalmin Kirista ya fi duk Fulanin duniya daraja a idonmu, mu Hausawa musulmi. Tafiya fa ta riga ta yi nisa, Ahmad Gumi. Tafiya ta yi nisa don uwar ubanka. Duk shegen da haɗa sunan Hausawa da Fulani, ubansa za mu ci. Tafiya ta riga ta yi nisa. Bahaushe daban, Bafulatani daban. Kai ka rubuta, ka ce Hausa haɗe-haɗe ce, Hausa ba ƙabila ba ce. Awo, in ta zama ƙabila, ta zama ƙabila don uwar ubanka? Ta zama ƙabila yanzu? A'a, kana yaudarar kanka a banza. Duka 'yan shigar burtu sai mun kakkaɓe ku. Za mu cire ku, mu kakkaɓe ku, mu la'ance ku ga abin da kuke mana.
Tabbas, wanda Imamu ya faɗi ya ma rage, dan ana faɗin abin, abin bai sauraruwa. Duk wani nau'i wanda ake wa bawa shi walakanta a dan gidan duniya mun gani shi. Daidai da shekara mu 13 ma a cikin wanga bala'i. Tabbas, wallahi ƙasar mu muna ɗaya daga cikin mawadatan yankin mu, amma yanzu mun koma ba mu da komi sai Allah. Yan uwa musulmi, an faɗa mana duk duka bai wuce sati 2 ba, ƙarfe 2 na dare suka faɗa mana. Sai dai ka je kawai ana ta ƙuna gidaje, in ka rugo da gudu ga masu kashi da bindiga. Ƙarshe suka tattara al'umma, suka ɗauki mutum 53, kuma suka yaudari al'umma suka ce a biya su kuɗin fansa. Duk ƙoƙarin da aka yi an yi, kuma sun anshi miliyan 30, suka ce sai an ƙaro 20, aka ƙara 20, suka anshi miliyan 50. Ƙarshe suka sako mutum 18, 18 suka sako, sauran 35 sai suka umarci suka jera su tamkar dabbobi. Kai ka anshi wuƙa ka yanke ɗan uwanka, wannan shi anshi wuƙa shi yanke ɗan uwa ne, wannan shi anshi wuƙa shi yanke ɗan uwa ne, haka suka tafi. Sai ƙarshe mutum huɗu Allah ya ba zaruntaka ciki suka ce sai dai kiyama ta tsaya, in dai har sai mun yanke wani to kiyama ta tsaya yanzu. Suka ɗaga bindiga suka harbe waɗannan bayin Allah. Ina ɗaya daga cikin limamai na jihar Zamfara, ni Liman Muhammadu Sani na garin Bano. Bayan sun gudu daga bala'i suka zo gidana, shinkafa buhu 86 na shansherar da nake so in sai da, in sai taki, in sai maganin heshi. Yan uwa musulmi duka suka banka mashi wuta, suturan nan ma wallahi jiya aka ba mu ita sadaka muka samu. Shi ne muke neman taimako ga duk wanda mai girma ɗauka Allah ya gode ba, muna buƙatar abinci sadaka, abin da duk ya sauka don Allah ku taimaka mana saboda girman Allah fi sabilillahi.
Gumi fa, Kun ji muryarsa yana gurin 'yan ta'adda yana ce musu ƙaƙa za su kashe mu. Ku ji, wannan uba ne gurinmu, kaka ne gurinmu, ɗan uwa ne gurinmu, amma la'antacce Ahmad Gumi, ɗan tsinanniya, ɗan wulaƙantacciya, ya zo ice wai da Hausawa da Fulani, har ya haɗa sunan Hausawa da Fulani. Allah ya tsine wa Fulani, Allah ya ƙasƙanta Fulani, Allah ya wulaƙanta Fulani a duk inda kuke a doron ƙasa. ‘Ya'yan Hausawa, kun ga wannan abu da Fulani suke, sun raba abin ne kashi-kashi. Wa'yancan sun ce su zo su kashe mu, wa'yannan masu ilimi su ka rubutu ba isa a raba ba, 'yan social media su ka farfaganda. Fulani ne, wasu su rabu su ce Hausawa, wasu ce Fulani, su ka faɗa a junansu, kamar ƙungiyar Hausawan Najeriya da suke cewa, wacce Abdallah Abdallah da Lulu da AA Zango da Yakubu Ɗandoto da wata Maryam Bist da wata la'antacciya 'yar Tanko da Shafi'u ‘yan Bello da wata karuwa Asiya da wani ana ce mar Arewa People da Jibril ɗan Fulani ko Jibril ɗan Kande da Tijjani Imam da Aliyu Ammani, da kwai kuma mutane da yawa sun ɗiba suna yawo ƙauyuka ƙauyuka. Duk inda kuka ga sun jo sun ce ƙungiya ce ta Hausa, wai Fulani suna faɗa za su yi ƙungiya, to ku sani Fulani ne, ba Hausawa ba ne. Hausawa ba su da ƙungiya, Fulani ne. Reshe ne na ƙungiyar Miyetti Allah. Ƙuri'unku ake so, so ake a gano yara masu ilimi a cikinsu don a kashe su. Iyayenmu Hausawa, duk ƙauyen da kuka je kuka zauna da wa'annan, ba Hausawa ba ne, Fulani ne. Sulluɓawa waɗanda ba sa jin Fulatanci, baƙaƙe suke kamar Ganduje. Fulani ne, ba Hausawa ba ne. Abdallah Abdallah Bafulatani ne. Shafi'u ‘yan Bello ko Abu Yasmin Alhausawi Bafulatani ne. Akwai shafi na Gimbiyar Hausa, shafi ne na Fulani, kar ku amince da su, kar ku yarda da su. Gumi ike tafiyar da su, a ƙarƙashin Gumi suke, yaran Gumi ne. Su Abdallah Abdallah a ƙarƙashin Gumi suke, yaran Gumi suke. Akwai wani Bafulatani Mizani, shi wannan da kun ga shi ma kun ga Bafulatani, dukka Fulani ne. Su wani ana ce Farar Doka, duk waɗannan 'yan ta'adda duk Fulani ne, a ƙarƙashin Gumi, a ƙarƙashin Musa Mushen Kura suke direct. Wannan ƙungiya da ake ce ƙungiyar Hausawan Najeriya, Gumi ne ike tafiyar da ita, Gumi ike ba su salary. Kar ku amince da su, kar ku yadda da su. Kai kuma Yusuf, ina godiya da ka fito ɓaro-ɓaro ka ce kar a yaƙi 'yan uwanka Fulani. Kai ba abin da zan ce, saboda irin ku muke so dama ku fito da fuskokinku na 'yan ta'adda. Na ji kai wa Christopher Musa warning cewar kar yaƙi 'yan uwanku Fulani. To da kyau, in mun ce Fulani ne 'yan ta'adda, 'yan social media ɗinku ba sa so a faɗa. To kai alhamdulillah ka fito ɓaro-ɓaro ka faɗa, gobe Dikko Raɗɗa zan sauka a kansa.
Filani, inna lillahi, wallahi ina zaune sai da na tashi na ce da a ce Filatanci riga ne, wallahi billahi azim ni da na tuɓe na aje, ni da na tuɓe wannan rigar na aje na
Ta
sako wata riga wadda ba ta Filani ba na saka a jiki.
Abubakar Ahmad Gumi, ka ji ɗanku na Fulani, ka ce Hausa haɗe-haɗe ce, Hausa ba ƙabila ba ce. To ka ji ɗanku yana da Fulatanci riga ne, da ya cire ya jefar ta. Haka kai ma ka tsani kanka, ka washi kanka. Fulani kun tsani kanku, kun washi kanku. Dama mu ne gatanku, dama mu ne mutuncinku, dama mu ne darajarku. Mun yaye muku riga a kasuwa, mun muku tsirara, mun ƙasƙanta ku, mun wulaƙanta ku, mun tozarta ku a idon kowa a duniya. Ba wanda bai san ku la'antattu ba ne, ba wanda bai san ku 'yan ta'adda ba ne, ba wanda bai san ku gypsy ba ne, ba wanda bai san ku ƙasƙantattu ba ne. Duk shegen da ya haɗa sunan Hausawa da Fulani, wallahi tallahi sai neman cin mutunci. Kowa ya tsaya iyakarsu. Ku Fulani ne, mu Hausawa ne. Za ku bar ƙasar mu ko kun so ko ba ku so ba. Za ku bar ƙasar nan ko kun so ko ba ku so ba. Rana ɗaya ku tashi ƙauyuka guda 50, ƙasa kuke so ku kafa. Ƙasa kuke so ku kafa. Ahmad Gumi, Ƙasa ce kuke so ku kafa, za ku yaudare mu, ku ce wai da Hausawa da Fulani ɗaya ne. Ɗaya ne kuke kashe mu? Ɗaya ne kuke koran mu daga ƙauyukan mu? Ɗaya ne 'ya'yanmu wajen miliyan 10 a titi ba ilimi? Ɗaya ne kuka yi makarantu na 'ya'yan Fulani, kun hana 'ya'yan Hausawa karatu? Ɗaya ne kuka hana mazajenmu noma? Ɗaya ne kuka kashe iyayenmu a masallaci? Ɗaya ne kuke yanka mu a masallaci? Ɗaya ne kuke dafa ɗanmu ku ce mu ci don uwar ubanku? Sai an wuce rigage rigage sannan a samu ƙauyukan Hausawa a afka musu a kashe su. Wa za ku yi iskanci? Lokaci ne na social media. Ba kamar da bane, rediyo naku, TV naku. O'o, Allah ya kawo ilimi. Social media ta taimaka mana, za a ji kukanmu, za a ji irin bala'i da masifa da muke ciki. Ku cika jiragai, ku tura 'ya'yanku ƙasashen waje, ƙasar Laraba, ƙasar Turawa su ilimi, inda 'ya'yanmu a titi kun kashe uwa, kun kashe uba, kun bar 'ya'ya suna bara a titi, ana cewa mun ƙi mu sa 'ya'yanmu a makaranta. Ƙazami, yaran nan yawancin su duka marayu ne, kuma 'ya'yan ma in an kai su makaranta boko ku ka luwaɗi da su, kuna luwaɗi da su, tsinannun albarka, ku zo ku ce da mu da ku ɗaya ne. Duk shegen da ya haɗa sunan Hausa da Fulani abin da zai ji kenan.
Saboda in mutum ya samu kwanciyar hankali.
Ba ku samu kwanciyar hankali ba.
Sannan kuma ku sani, mu Fulani Allah ya yi mu.
Da kyau.
Wannan Afirka gaba ɗayan mu.
Faɗa musu.
Duk inda ka ga mu za ka gane.
Da kyau.
Duk inda ka ga komin daƙiƙancin mutum da ka Filata za ka gane shi wannan da Filata ne.
Da kyau.
No matter how the Fulani man he dress. Duk yaya ka sa kaya.
Yauwa.
Ko yaya ka canza.
Yauwa.
Da an ga gaba shi wannan ga ɗan Fulani.
Da kyau.
Ni kowane irin dressing na yi a makaranta, ina jami'a, sai ƙabilu sun ce, "You are a Fulani boy."
Da kyau.
Ko na ce ni Hausa ne, a ce ƙarya ne, kai ɗan Fulani ne.
Da kyau. Wannan nake so waɗanda kuke yaudara kan kamar la'antacce, ɗan fasika, ɗan mazinaciya, think again. Ɗan ƙasƙantacciya, ɗan mazinaciya, ɗan wulaƙantacciya, ɗan cire, ɗan zina. Ka ji wannan ɗanku ne, ba za ku iya ɓuya ba, duk baƙin Bafulatani ba zai iya ɓuya ba. Kunnuwanku ya sha bamban da namu, idandunanku ya sha bamban da namu, tsewarku ta sha bamban da namu. Yanzu ga nan kun zama kamar zomo, farautar ku ake a ko'ina, a ragargaje su Kiristofa Musa, a fatattake su Kiristofa Musa. Na ga mashin mashin, an ƙone ku, an ragargaje ku, an kashe ku, kun tsorata, kun firgita, yasa kuke so ku ce da Hausa da Fulani ɗaya ne. Ba zaɓe, Bahaushe ba zai zaɓi Bafulatani ba. Ina kiran 'yan jihar Kano, Hausawanmu na Kano, Hausawanmu na Katsina, Hausawanmu na Zamfara, na Sokoto, ba na Zamfara ba, Hausawanmu na Zamfara, Hausawanmu na Kaduna, Hausawanmu na Kebbi, kar ku yi zaɓe. Iya Zamfara ce za ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatar ku, ku jefa Dauda Lawal Dare da kuma duk wanda ya tsayar muku ku zaɓa. Gobe zan ci uban Dikko Raɗɗa. Yau ba maganarsa za a yi ba. Saboda haka wahalar da kanku kuke a banza. Fulani, za ku raɓu da jikinmu, za mu yi muku tsirara. Kuma a gidan nan, ko kun san akwai 'yan Ibo wanda suke jin Hausa, suna translation ɗin magana ta su tura dandalillukansu? Ko kun san akwai Yarbawa wanda suke jin Hausa, suna translation ɗin magana ta suna tuttura? In ba a yi ma, jaruma ba ta yi magana ba, jaruma kullum sai ta yi magana. Ai translation kuma a tura, ai ta dariya. Kun zama abin dariya a ƙasar nan, kun zama ƙasƙantattu a ƙasar nan, ana ƙyanƙyaninku, ku a wulaƙance kuke, a ƙasƙance kuke, inda Bahaushe a cikin daraja da mutunci da ɗaukaka, saboda Bahaushe ba ɗan ta'adda ba ne. A tarihin Bahaushe ba a taɓa ɗan ta'adda ba, kuma ba za a yi ɗan ta'adda ba. Saboda in mun tashi korar ku, mu ba za mu taɓa kowace ƙabila ba. Ƙabilun ƙasar nan duka 'yan uwanmu ne. Ƙabilun ƙasar nan duk 'yan uwanmu ne. Za mu zaɓi Bayarabe, za mu zaɓi Ibo, za mu zaɓi ɗan tsakiyar Najeriya, za mu zaɓi Musulmi, za mu zaɓi Kirista, amma ba za mu zaɓi Bafulatani ba. Za ku ga aikin da za a yi, shekara guda za mu yi muna kira. Ba ku Gumi yana tura su Abdallah Abdallah suna yawo ƙauyuka ba, da Gumi da Kwankwaso, da Gumi da Kwankwaso da Atiku Abubakar da El-Rufa'i. Amma duk wannan ba zai kai ku ba. Fulani, muna godiya, ƙauyuka 50 da kuka tasa, mutum dubu nawa kuka dasa mar ƙiyayyar Fulani? ‘Ya'yan nan dama da muke dasa musu ƙiyayyar ku, to ku automatically kun dasa, wa'annan ‘ya'yan za su mance da ku. Ɗan da zai taso bai ga uwarsa ba, kun yanka uwar ta haife shi kenan, ga ɗan a hannun ubansa. Wannan ɗan Yaushe za ku zo ku ce ai wannan ɗan da Bahaushe da Bafulatani ɗaya ne? Ku ce dai kun tsorata a duk duniya kowa iya faɗa, hatta Turawa a Amerika an san Fulani ku ne 'yan ta'adda. Fulani suna yi wa Kiristoci genocide. Fulani su ne wa Hausawa Musulmi genocide, haka Baba Trump ya faɗa. Ai Trump ya faɗa, ya ce ana kashe, ana wa Kiristoci genocide, ana wa Muslim more than Muslim. Su wa kenan? Hausawa. Kai, ɗan Turawa, su wa suke muku ta'addanci a matsayinku na Kiristoci?
Who were the groups involved? You said the Fulani tribes?
Yeah, the primary driving force of the killing of Christians in Nigeria is the Fulani tribe. They're a radical Islamist tribe that practice a Saudi Arabian
They're Sunnis?
Saudi Arabian Sunni form of Islam that is the same ideology of ISIS, that is the same ideology of Boko Haram. And they have declared that Nigeria is theirs for the taking. And Allah has given them Nigeria, so they feel that they can do whatever they want to grab that land. And so they've just been running unimpeded for the last 20 years. I call it death by a thousand attacks. So it's not like a giant army going in and taking over major cities, but over systematically over time, they move in. They're not indigenous to Nigeria, but they move in, they grow the population, they gain political power. Once they have the political power, then the killing starts. And then
They are not indigenous. Ku ba 'yan ƙasa ba ne, duk duniya ta sani. Wannan aikinmu ne mu Musulmi Hausawa. Na ji wani na cewa ai ƙungiyarsu, kun ga fa duk 'yan social media nan, kun ga da shi Yakubu Ɗandoto, da AA Zango, da Mizani, da Abba Halliru, da Jibril Ɗan Fulani. Wa'annan duka gaba ɗayansu da ita Maryam Beast, wa'annan da kuma wata tsinanniyar karuwa Nisa, wata mai kamar gwaggon biri, irin jajayen birin nan. Allah ka yafan. Wa'annan fa duka tallan wannan ƙungiyar suke a fakaice. Kullum ba su da magana hai akan wannan ƙungiyar. A ku rabu da ita, wannan alin baji ta ai ba a ta tata, ku rabu da ita. A dole ku rabu da ni, tunda ni ba taku bace. Ni ubanku zan ci, ni tozarta ku zan, tona muku asiri zan da hujja da dalili. Saboda haka kuna wahalar da kanku a banza, lokacin ficewa ya zo. Babu wanda kuka shirya wannan ta'addanci, sarakunanku, malamanku, 'yan siyasarku, kuma ku zo ku ce wannan wai da mu da ku ɗaya kuke. Shegu, fasikai, mazinata, 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram, mutsiyata. Abubakar Gumi, ana kiran ka da sunan ubanka, amma uban naka ne. I don't know, saboda ku 'ya'yan zina ne. Ban sani ba ko ubanka ya auri yarsa aka aiho ka, I don't know, domin Bashir ya ce mana Bafulatani zai iya auren uwarsa, zai iya auren ƴarsa, zai iya auren ƙanwarsa, zai iya auren kakarsa. Wannan shine al'adar ku. Ka ce ba wanda isa ya raba, to tsaya ku ji ɗan uwanka Bafulatani me ike faɗa.
Dattijo an masa aikin ido, guzurinsa ya kare da zai koma Lakwaja. Ya zo National Medical Center Keffi. Ya zo masallacin da muke sallah a garejin Nasarawa. Limamin Bafulatani ne, ya tashi yi wa mutane bayanai. Wani bawan Allah ya tashi ya ce, "Wallahi ba zan bayar ba. Fulani su suke kashewa a arewa."
Da kyau.
Ya ce ko mutuwa zai, ba zan taimaka masa.
Da kyau.
Sai da abin ya soke ni a rai.
Sai da abin ya soke shi a rai. Bafulatani izo neman, ya zo bara. Ba kun ce Hausa ne suke bara ba? Ya zo bara zai tafi Lakwaja, guzurinsa ya ƙare. Bahaushe ya miƙe tsaye ce wallahi ba zai bashi ba, ko zai mutu ba zai bashi ba. Fulani ne suke kashe Hausawa. Sai da abin i soki ɗan uwanka Gumi a rai. Tsaya ka ji in ɗan maimaita ma. Tsaya.
Dattijo an masa aikin ido, guzurinsa ya kare da zai koma Lakwaja. Ya zo National Medical Center Keffi. Ya zo masallacin da muke sallah a garejin Nasarawa. Limamin Bafulatani ne, ya tashi yi wa mutane bayanai.
Wani bawan Allah ya tashi ce wallahi ba zan bayar ba. Fulani su suke kashewa a arewa.
Aha.
Ya ce ko mutuwa zai ba zan taimaka masa.
Da kyau.
Sai da abin ya soke ni a rai.
Da kyau. Sai da abin ya soke shi a rai. Kuna ƙasƙanta kanku, kuna wulaƙanta kanku, kuna tozarta kanku, ƙaryarku ta riga ta ƙare. Ku daina yaudarar kanku, sai dai mu ƙasƙanta ku, mu wulaƙanta ku a idon ƙabilun ƙasar nan. Ba yanda za ku yi, an riga an rabu.
Sai da faɗin Allah mai girma da ɗaukaka. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dukum awliya'u ba'd. Babu wannan.
Da kyau.
Innamal mu'minuna ikhwatun. Babu wannan a yau tsakanin Bahaushen arewa da Bafulatanin arewa.
Da kyau.
Al-muslimu akhul muslim. Babu wannan yau tsakanin Bafulatanin arewa da Bahaushen arewa.
Ina tsammanin wannan ya ishe ka. Sai ka kiyaye gaba. Idan baka kiyaye gaba ba, za ka ji fiye da wannan a bakina. Faɗa ne na ƙabilanci. Tsakanin mu da ku, faɗa ne na ƙabilanci.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na ɗwaɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi kuɗi.
Aha, aha, wannan abin da kuke kenan. Abin da kuke kenan.
Ta'adda kuɗi ba, don wasu gwamnoni na amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko ka so ko kaka so akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya. Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza, ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah kuna da say ga harkar 'yan ta'adda, kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da
Ina tsammanin komai ya riga zama clear. Gumi, tsaya ka zo ka ji tsakanin Bahaushe da Bafulatani a bakin Bafulatani mai adalci wanda bai iya yaudara ba. Shehi Malami, bismillah, me tsakanin Bahaushe da Bafulatani? Ka rufan magana ta.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani.
Mun binkita.
Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
Ci gaba da gashi. Ahmad Gumi, wannan daga wajen Allin Baji Tami. In ka ƙara, ni ma zan ƙara. Duk shegen Bafulatanin da zai haɗa sunan Hausawa da Fulani, abin da zai samu kenan a gurina. Ba daɗi, ba ragi. Da ni da ku shege ka fasa.